Na biyu, na yi magana akan abin da ya shafi gyaran gida ta ɓangaren maza, shi ma na yi samun kira kira akan shi. Yanzu zan sake maimaita bayani saboda ka je ka nema. Ni ba na ce maka dole ka zo ka siya a wajena wanda nake haɗawa ba. Ka je ka samu ganyen kargo. An san ganyen kargo? In baka sani ba, to ka nema ganyen me? Kargo. Idan ka kawo shi gida, ya ka sayi lemon tsami, ko da na ₦100 ne lemon tsamin, sai a yayyanka lemon tsamin, ganyen kargon kuma a daka shi ya daku, an gane? Sai a ɗora shi akan murhu, sai ya tafasa sosai fa, ya tafasa, sai a tace ruwan kenta ya zama ko galan ko rabin galan, sai ka zuba zuma a ciki. Zuma kuma ka nemi mai kyau, kar ka je ka sayi zuma algus wanda ake tafasa suga da tsamiya a dinka sayo mutane a matsayin zuma. Kai, Allah ya yafe wa jama'a, wasu azzalumai ne. Akwai masu kera zuma suna sayarwa, suna cewa zuma ce mai kyau, kuma ba zuma ba ce. Yadda za ka gane zuma mai kyau shine ka tsoma kwallin ashana a cikin zuman, ka cire, ka kista haka. In dai zuman original ne, ko akwai zuma a jiki za ta kama, an gane? In ka buga ka buga ya kama, to local zuma ce, kar ka yi amfani da ita. An ji wannan? Sai ka ɗibo wannan ruwan ganyen kargon da ka tafasa aka tace, ba akwai lemon tsami a ciki ba, sai ka ɗan zuba zuma. Idan ka sha wanda ya kai wannan, ku duba fa abun, kaga wannan, aƙalla matsayinka na ɗa namiji wanda al'auranka ya kankance, ko kana saurin releasing, ko baka iya biya wa iyalinka buƙata, in ka sha wannan kaman shi, aƙalla sai yayi shekara a jikinka yana aiki. Shekara nawa? Shekara guda. Mun fahimci da kyau? To in ka ci gaba da shan shi da yawa, ya kai kaman galan, zai dafu a jikinka ne. Ba sai kullum kana bin kemis kana cewa a baka bega mai 200, ka ji fa ya kai karo mai 200. A'a, ba ruwanka da wannan saboda.